Da maƙo mutum ne, ai Malam Tukur ne zai zama sunansa. Babu abin da ke lalacewa, komai ana sarrafa shi yanda ya dace. Matan shi ta gaji da magana, har mutanen waje ana mata wasa ana kiranta matan manaja. Sai wata rana Malam Tukur ya sayar da fili, aka biya shi miliyan 10. Ya kira matansa ya faɗa mata cewa ga shi abin da ya samu, amma gaskiya ko sisi ba za a cire daga wannan kuɗin ba. Zai yi amfani da shi ya fara sabon sana'a. Matan Malam Tukur ta ce ita ba ta yadda ba, ya za a yi a ce miliyan 10 ya shiga gidan nan, ko sisi ba zai bata ita ma ta ɗan fara sana'a ba, ita ba ta yadda ba. Wannan ya haifar da rashin kwanciyar hankali da mugayen tunani a cikin gidan Malam Tukur. Ana kiran matan Malam Tukur Rahama. Rahama ta ce mishi, to na gane ba za ka bani na sana'a ba, amma akwai bikin da ke zuwa, kuma ina so in fita da kyau. Za ka siya min zanin anko, kuma banda haka za ka ban kuɗin mota, hatta wanda zan ba amarya idan na je. Malam Tukur duk maganan nan da Rahama ta yi, kamar ya shiga wannan kunni ya fita a can. Ya faɗa mata, shi dai ya riga ya faɗa mata zuciyansa ba abin da zai canza. A daren ranan suna bacci, sai ga masu garkuwa da mutane suka balla ƙofa sun shiga. Suka ce Malam Tukur ya fito da kuɗin fili da ya saida. Malam Tukur ya yi mamaki cewa ya aka yi wa'innan mutane sun san ya sayar da fili. Malam Tukur ya yi ta masu rantsuwa cewa shi bai ma da fili, bai sayar da komai ba. Amma da ya ci dukan fitan kai, sai ya ce masu, eh haka ne ya sayar da fili, amma miliyan 3 ne aka ba shi. Mutanen suka nace cewa miliyan 10 ne. Malam Tukur na ta mamaki da tunani ya aka yi mutanen nan suka sani. Suka ce mishi idan bai fito da kuɗin nan ba, sun rantse mishi a nan a take za su kashe shi. Hakanan Malam Tukur ya shiga ɗaki ya fito da kuɗin ya miƙa musu. Duk da haka sai da suka tafi da shi daji a daren nan. Matan Malam Tukur Rahama ta faɗi a ƙasa tana ta kuka tana birgima. Mutanen anguwa sun taru, kowa na ta mamakin labarin nan. Bayan kwana 2 da ya yi da mutanen nan a daji, sai suka yanka shawara su sake shi. Amma kamin ya tafi, sun ce mashi suna da sako, cewa idan ya kai gida ya ba matan shi wannan, wai rabonta kenan. Malam Tukur ya yi mamaki, rabonta kaman yaya? A lokacin ne Malam Tukur ya gane matan shi ne ta faɗa ma mutanen nan akan kuɗin nan da filin da ya saida. Ya ji zuciyarsa ta karye kuma ya yi matuƙar baƙin ciki da wannan abun. Da Malam Tukur ya iso gida, matan shi na cike da farin ciki, har ta kira 'yan anguwa su zo su taya ta murna, cewa mijinta ya dawo gida kuma tana ma Allah godiya. Ta dafa mashi abincin da ya fi so, ta gyara gida. Amma Malam Tukur ya ce mata shi ba zai ci ba, shi yana so a kira duka mutanenta da mutanen shi. Yana so a zauna a tattauna, akwai abin da ke damun shi. Rahama ta shiga zurfin tunani. A yamman ranan sai ga iyayen shi da iyayenta da har da wasu 'yan dangi sun taru, an zo a tattauna. Malam Tukur ya tashi tsaye a gaban kowa, ya gaishe su, sai ya sa hannu cikin aljihu ya fitar da kuɗin. Sai ya ce, to matana Rahama, ga shi nan, 'yan kidnappers da suka kama ni sun ce in baki, cewa rabonki ne. Ni ban gane ba, kuma ba su bayyana min ba. Ina so a gaban kowa ki bayyana mana ya aka yi har kina da rabo a cikin wannan abin da ya faru. A lokacin a take kowa an yi mamaki, aka fara maganganu, ana daga muryoyi, ana hayaniya. Malam Tukur ya ce musu su yi shiru su saurare shi, cewa sanda ya saida filin nan babu wanda ya san akan filin, kuma Rahama ce kawai ya faɗa mata kuɗin da aka biya shi. Ya aka yi har kidnappers ɗin sun san asalin kuɗin da aka biya shi in ba ita ta faɗa musu ba? Saboda dalilin nan ne ya san Rahama ce ta kira 'yan kidnappers ɗin ta haɗa baki da su. Kuma yanzu yana so ta shiga ciki ta kwashe kayanta ta koma da iyayenta, shi ya sake ta, ba zai iya auren irin matan nan ba. Rahama ta faɗi a gwiwanta, ta fashe da kuka ta fara roka. Iyayenta sun rasa daga ina ma za su fara roka. Mutane ana ta mamaki. Tukur ya ce matan da za ta iya aikata irin mugun abun nan, ai za ta iya kashe ka a ɗaki. Ba zai iya ba. Da rokan bai yiwu ba, haka nan iyayen Rahama suka tafi da ita. Bari in ji ra'ayinku. Kuna gani rowan Tukur ya isa ya sa ta ta aikata irin hali wannan? Ko kuma shi Tukur ɗin saboda maƙonshi abin da ta yi ya yi mashi kyau? Na gode da kuka saurare ni har ƙarshen labarina. Wa'inda ba su yi subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku danna min subscribe. Wa'inda kuma tun dama subscribers ɗina ne, ku yi haƙuri da ni, kwana 2 ba ku ji daga wurina ba. Ina matuƙar ƙaunan ku, ina da ku a zuciya. Zan ƙara ƙoƙari ina sake muku labari akai-akai.